Iya ‘yan uwa, ku taho mu je Birnin Kudu, zuwa ga Shaihu Abubakar Birnin Kudu, masanin kitabu gami da sunnar Ahmadu, masanin aƙida mai kira kan gaskiya. Dakta fitaccen malami a gwagwarmaya da ya samu shaidar jami'ar Islamiyya. Ga kyan hali da zama da kowa lafiya, fatan mu Allah daɗa wa Dakta juriya. Tafsir na Alƙur'ani zai kawo mana da dukan bayani har da sharhi zai.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya sare mana haɗuwa kamar da aka saba a wannan masallaci na Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa. Yau Allah ya nufe mu da haɗuwa a wannan maraice na Asabar, 25 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 a lissafin hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ne 14 ga watan uku, watan da ake kira March, a shekara ta 2026 a lissafin miladiyya. A zamanmu na 22 a karatun Suratu Al-Ma'ida daga littafin babban malami Abdurrahman bin Nasir bin Sa'adi na tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi yau aya ta 11 a Suratul Ma'ida ɗin. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. يا ku waɗanda suka yi imani, ku tuna ni'imar Allah a kanku, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. Id hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, yayin da wasu mutane suka himmatu, suka yi niyyar, suka yi ƙudurin an yabsutu ilaikum aydiyahum, su shimfiɗa hannayensu zuwa gare ku, su cutar da ku kenan, su samu iko a kanku, su cuce ku, su yi kisa, su yi ɓarna saboda wannan mugun nufi nasu. Amma me ya faru? Fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya kame hannayensu daga gare ku, ma'ana ya hana su wannan cutarwa gare ku da tsari irin nasa. Wattaqullaha, ku bi dokokin Allah. Kullum da abin da Allah ke faɗa kenan, ku bi dokokin Allah. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah shi kadai ya wajaba muminai su yi tawakkali, su dogara ga Allah kadai. Muminai ake umarta su su dogara. Umarni ne muminai su dogara ga Allah, ga Allah ɗin kuma shi kadai. Shi yasa Allah Ta'ala ya gabatar da alallahi, wannan jaru wa majrur, domin kar a samu damar ma akafin wani abu akai. Wa alallahi ay wahdahu falyatawakkalul mu'minun. Yawa, ba cewa akai liyatawakkalul mu'minun ala Allah, yadda wani zai iya cewa wa ghairillah. Yawa, ba a yi, ba haka ba ne, Allah shi kadai. Yawa, za mu zo mu ji insha Allah tawakkali ibada ce daga cikin al'ibadatul qalbiyya. Yawa, ibada ce ta zuci wadda ba a yin ta ga kowa sai Allah. Ba dogaron zuci tare da riko da sababi shine ma'anar tawakkali.
To kafin mu zo nan, wannan aya a ɗabi'ar da malam ko manhajin da ya saba bi, bai saba gaya mana ko abin da ya shafi asbabun nuzul da makamantansu ba ko? Yawwa, yakan yi tafsirinsa ne bima yaqtadihi al-lafzu da kuma abin da za a iya fito da shi na ma'anoni, tare da cewa ya same su ne shi ɗin daga abin da ya karanta daga maganganun magabata. Bai cika fita daga maganganunsu ba, amma ba riwayoyin yake kawo mana ba. In kun fahimci wannan aya, Allah ta'ala a cikinta yana gorantawa muminai, yana tuna musu cewa su tuna ni'imar da Allah ya yi musu. Amma wannan wata ni'ima ce ta musamman, ba general ni'ima ba wadda kullum a cikinta ake taƙallubi, a juya nan a juya nan, duk a cikin ni'imar Allah. Wannan wata ce ta musamman da ta faru, ƙadiyya ce ainiya, amma kuma an ammama ta ta ɓangaren darasin da ke cikinta. Ma'ana wani abu ne da ake nufin a kansa ake magana shi kaɗai, amma kuma darasin da ke ciki ya sa ya shafi kowa da kowa a kowane lokaci. Mai Allah ta'ala yake cewa, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ku tuna, ku ambata a zuci, ku ambata da baki ni'imar Allah ta'ala a kanku. Id, shi yasa kun ga tun da ya kawo wannan id din, yana ishara ne zuwa ga wata ta musamman da ta auku a wani zamani. Id hamma qaumun, yayin da wasu mutane suka ƙudurci an yabsutu ilaikum aydiyahum, su miƙa hannayensu zuwa gare ku don su cutar da ku. Al'imamu Tabari ya ruwaito riwayoyi da yawa daga magabata wajen fassara wannan aya da bayyana sababin saukar da ita. Akwai cikin yarjejeniyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da Yahudawa na Banun Nadir a Madina, tunda aka yarjejeniyar zaman lafiya da cewa duk wanda ya zo ya taɓa su, Yahudawa kenan, za a taru a kansa da musulmi da Yahudawa su yi kan wancan maki. Duk wanda ya zo zai kai hari ga musulmi, shi ma Yahudawa za su taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a haɗu a murƙushe wancan. Haka aka yarjejeniyar ta zaman lafiya. To ana ƙarƙashin wannan, akwai wani Amr ibn Umayya al-Damri ya samu wasu mutum biyu ƙarƙashin wannan yarjejeniya da aka yi baya yaƙi tsakanin wannan da wannan, sai ya kashe su. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tattauna da shugabannin Yahudawa, ya baro cikin Madina ya zo unguwar su Banin Nadir, su tattauna akan yadda za a haɗo kuɗin diya a biya na diyar waɗannan mutum biyu da aka kashe, tunda duk yana cikin yarjejeniyar da aka yi tsakaninsa da su. To yana zaune a, na san ba manta mun karanta wannan asira, yana zaune yana jiran za su fito, sai wasu daga cikinsu suka koma gefe suna tattaunawa a tsakaninsu. Ashe kullawa suka yi su hau sama, tunda ya zauna a daidai gindin wani dutse, sai su an gizo wani dutse ƙato don ya kashe shi. Ɗaya daga cikinsu yake ce musu, kun ga ba ku taɓa samun damar da Muhammadu ya zo kusa da ku irin wannan ba, haka ku gama da shi, maganar nan tasa duk ta ƙare. To shine suka ƙulla wannan abu, su niyyar su jeho masa dutse su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wani lokaci sai Allah ya bashi labari ya ce ya tashi. Shine Allah ya sa ya tashi daga wurin ya tafi, yarjejeniyar da ba a ƙarasa ba kenan. To shine Allah ta'ala yake gaya masa a nan, Ku tuna ni'imar Allah akan ku yayin da wasu mutane suka yi ƙudurin su kashe ku, su miƙo hannunku da makirci su cutar da ku, sai Allah ya kame hannayen nasu ya hana su su cutar da ku. An fahimci wannan? Yawwa. To wannan bayan wani ra'ayin na biyu da Malam Tabari ya kawo, ya rinjayar da cewa wannan sababin nuzulin shine yafi, saboda riwayar da aka ruwaito daga manyan ɗaliban Ibn Abbas da shi Ibn Abbas, riwaya ingantacciya daga Mujahid ibn Jabrin, yawwa, da makamantansu da suka tabbatar da cewa wannan shine sababin saukar da wannan aya. In kuma ka kalle ta ta ɓangaren umumi, kamar da malam yayi a nan, bai ambata mana wannan sababin nuzulin ba, ko a kowanne yanayi wajibi ne muminai su tuna ni'imar da Allah ya yi musu, cewa kafiran duniya a kowane lokaci ƙudurinsu shine su cutar da musulmi. Akwai wata ƙiyayya mai ƙarfi da dukkan kafiran duniya suka haɗu a kanta, shine musulunci ne ba sa so. Ka duba ka ga tsakanin wasu masu addinan, asali ba addini ɗaya suke bi ba, ba abun bauta ɗaya suke bautawa ba, amma maslahar su yaƙi musulmi ta haɗa su wuri guda, ko saboda burin su cutar da addinin musulunci da musulmi. Yanzu ka duba ka ga a zamanin yanzu da kafin yanzu, a da an samu a tarihin zamantakewar musulmi da Yahudawa da Kiristoci, an samu lokuta da yawa zamanin khalifofin musulunci da suka ba wa Yahudawa da Kiristoci damar zama ƙarƙashinsu da adalci da kulawa. Bal zamanin Umar ɗan Abdulaziz da wasu suka taɓa rushewa wasu coci har mai da ginin aka sa a yi saboda adalci. Allah ta'ala ya ce a zauna da su lafiya, kar a zalunce su. Duk an yi wannan a baya a tarihi. Yahudawa kuwa ba su taɓa samun lokacin da suka yi rubutu wajen sharhin littattafansu da bayyana ilimi a tsakaninsu, bal har wasu ƙungiyoyi suka yi springing daga cikinsu waɗanda ake ganin ma sun tasirantu da karantarwar musulunci. Akwai wata firka ta Yahudawa da ake kira Alƙarra'un. Alƙarra'un firka ce, ƙungiya ce ta Yahudu. Shugabanta Anan ibn Dawud da Yahudi ne, ya tasirantu da Mu'tazilawa da inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke a wasu wurare. To shi ma ya tasirantu da wannan daga wurinsu, har yayi inkarin wasu daga cikin littattafai su Bible, su Talmud, bai yadda da su ba, kuma har yayi kira zuwa ga wannan aƙidar. Suka tafi akan ba su yadda da komai ba sai iya Bible. To wannan aƙidar kamar ka ce ‘yan ƙur'aniyun, to su ma sunansu alƙarra'un, ma'ana lam yakunu yu'minuna illa bil miqra. Al miqra shine Bible, sharhohinsa su ne su Mishna da Talmud. To al miqra wani suna ne na Attaura, shine abin karantawa, irin da yadda muke Alƙur'ani yake Alƙur'ani, an gane inda asalin Alƙur'an shine abin karantawa. To shi ma haka suke kiran Bible, wato Old Testament, suna kiransa al-miqra. To su waɗannan mutanen mabiya Anan ibn Dawud ba su yadda da sharhohi da aka yi daga baya ba, kawai sun yadda da iya shi Old Testament. Yawwa, to shine suke kiran kansu alqarra'un. To ya rayu a wannan zamani da Mu'tazilawa suke flourishing a lokacin nan, suna da tasiri lokacin daular Banil Abbas da goyon bayan da suka bata. To wannan tasirin Ya haifar da waɗannan abubuwan hatta a cikin Yahudawa. Saboda me? Saboda Yahudawan suna zaune a ƙasar musulmi, a Baghdad suke zaune, ga gidansu, ga gidan Bayahudi, ga gidan musulmi, haka a cakuɗe. Wani gun suna da unguwa daban-daban. To duk wannan tolerance ɗin da aka samu daga musulmi shine ya haifar da shi. Mu yanzu mafi yawan mutanenmu ba su san tarihin nan na zamantakewa da aka yi tsakanin Jews da musulmi da Kiristoci ba. Kuma an fi yinsa a lokacin da musulmi su suke da shugabancin duniya, lokacin khalifanci, an fi ƙarfin kuma su Yahudu da Nasaran. To a lokacin duk an ba su dama su abubuwansu. Amma tun daga shekarun da aka fara yaƙi da Kiristoci daga Faransa suka ɗauko a yaƙi musulunci, suka ƙudurta wannan yaƙin duniya, ba wai yaƙin duniya ba, ko da sunan addini kamar shine yaƙin da aka faro shi a 1100. Tun daga nan ya miƙe, suka zo suka ƙwace Baitul Maqdis, har sai daga baya su Salahuddin al-Ayyubi suka zo su ma, ko in ce kafin wannan ne aka yi waɗannan, suka zo aka ƙwace. Salahuddin al-Ayyubi ya sake dawo da Kiristoci, ya ba su daman su zauna a Kudus da su da Yahudawa. In ka koma ka karanto tarihin Andalus da yadda aka rayu, shi ma ga musulmi, ga Yahudawa, ga Kiristoci. Lokacin musulmi ne ke shugabanci. Da Kiristoci suka samu ƙarfi saboda raunin musulmi da aka koma jin daɗin duniya, saɓan Allah haka ya dawo ya bibiye cikin musulmi, aka manta abubuwan dokokin Allah, ya zama harkar jin daɗin duniya ita ce a gaban da yawa daga cikin musulmi. Sai Allah ya ɗora Kiristocin a kansu. To da Kiristoci suka tashi, su kuma sai suka kori da musulmi da Yahudawa gaba ɗaya daga ƙasar. Saboda su Kiristoci a tarihi, tunda aka fara wannan 'yan rikice-rikicen, ba a yi mutanen da suke da intolerance zuwa ga wasunsu irinsu ba. Amma kuma su suke tuhumar musulunci shine intolerant, cewa shine addinin da ba shi da haƙuri, ba iya zama, saboda wasu abokan gaban su ne ma suka girgire su, suka mai da su abokan gaba don su samu damar da za su yi abin da za su yi. To inda kana karanta tarihin musulunci, za ka ga a tsakani da Allah, musulunci babu addinin da ya kai shi adalci. Babu addinin da ya wa ɗan adam adalci a tarihin duniya irin musulunci. Ku duba yanzu yadda aka tattaru, tsangwama kakaf ta koma kan musulmi duk duniya baki ɗaya, ba wata ƙasa guda ɗaya ba. Ku duba irin yadda fati ɗin nan ta BJP ta India take yada adawa ga musulunci da musulmi. Duk inda musulmi yake tafiya, kawai daga an gan shi da hula, to an ga alamar musulmi, a doke shi, a kore shi daga unguwa, a ƙwace hular, a jefa kwata. Haka kawai ordinary mutane a cikin unguwa fa yanzu haka ake yi. An sa musu ƙiyayya a wuraren ibadarsu, kullum a tsani musulmi. To haka za ka ga Kiristoci ba abin da ya dame su illa an jefa wa mutanensu a coci-coci, sun jefa wa mutane ƙiyayyar Islam. Babu abin da musuluncin nan yi musu, amma sun yi creating abokin gaba daga cikin musulmi. Sai a ɗauko ayoyi da suke magana akan zamanin yaƙi, sai a ce gashi nan ana umartar musulmi su kashe wanda ba musulmi ba. Kuma irin waɗannan ayoyin akwai irinsu ɗaruruwa a cikin Bible da suke magana su mujarradin wanda ma ya bar addininsa, gashi nan a fito da shi a kashe shi, a yi masa kaza da kaza, duk akwai. To shi wannan sira'i, kokawa tsakanin addinai, an daɗe ana yin ta. Kuma kamar da muke faɗa a koyaushe, babu lokacin da Musulunci yake ribatar dama da zai kira mutane zuwa ga addini irin lokacin da aka samu ƙarfi da ya ba da ‘yancin wa'azi da faɗakarwa, tare da kuma baiwa waɗanda ba musulmin ba masu ma ‘yancin su bautarsu. To sai kaga kowa yana yi da kwanciyar hankali. Amma tsanani da ƙiyayya da gaba ba ta cikin abin da yake taimakawa. An yada musulunci sosai, waɗanda ba musulmi ba kuma sun fahimci addini sakamakon kira da aka yi musu. Allah ta'ala dai kyauta. Yawwa, mu a zamanin nan babban abin da za mu kira junanmu shine mu yi haƙuri, amma tsakani da Allah sai mun koma kan addini. In kun kula, kullum Allah ta'ala yana taimakon suwaye ne? Waɗanda suka koma gunsa. Yawwa, amma in kuka yi sakaci, ba kwa bin addinin, ba kwa sha'awarsa, ba kwa san rayuwa da shi, shikenan sai ya sallata wasu a kanku sai ta gana muku azaba. Kun gane wannan zancen? Duk wata dabara fa da za ka yi, da dabarar shiga siyasa, da dabarar shiga soja, da dabarar shiga kaza don ka taimaka wa addini, duk abin da za ka yi, in ba a lazimci wannan karantarwar da Allah ya aiko annabawa a riƙe ba, to ba fa cin nasara da ai ba. Kun fahimci wannan abu? Yawwa, a koma tun daga grassroots, a yi haƙuri. Wannan abin ko wannan hanyar da yawa daga cikin masu da'awa ma ba santa suke ba. A koma ƙasa a gyara mutane, babu hanyar da za a samu gyara irin wannan. Wanda duk ya ce daga sama zai ɗauko, sai ya gama gyara shugabanni kafin ya gyara, to haka zai ƙare abinsa, ba abin da za a yi. Ba ana nufin ba za a gyara shugabanni ba, ba za a yi musu nasiha ba, ba haka ake nufi ba. In mutum ya zaci haka ma, to ba haka ba ne. Amma maganar ita ce ka fara gyara zukatan mutane, domin daga cikinsu ake samun shugabanni. Kuma wannan shine manhajin da annabawa suka bi. Babu wani annabi da ya zo garin gyaran mutane ya fara da gyara musu siyasa da kafa shugabanci. Duk annabawan Allah, farkon zancen da suke wa mutane, ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, shine zancen farko. Ko kuna da kokonto akan wannan? Inda zaka karanta Alkur'ani, wallahi abun ba shi da wata wahalar a fahimce shi. Amma a zamanin yanzu da wasu zamanin kafin yanzu, an samu wasu mutane da suka ɗauko wasu manhajoji daban-daban na lalle sai an zaburar da mutane sun shiga harkar siyasa, musamman masu bin manhajin Ikhwanul Muslimun, a kutsa, a kutsa, a kutsa harkar siyasa da yadda za a samu positions, a positioning yan uwa su hau position kaza. Kuma gashi duk an yi waɗannan abubuwan har a cikin wannan democracy, an hau, an zama kaza, an zama kaza. Then daga nan me ya faru? Tenuwa ta ƙare, an dawo gida an zauna. Haka ne ko ba haka ba? Canjin me aka samu? Amma in aka ilmantar da mutane, suka yi tasalluhi da wannan ilimin da haƙiƙanin karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da riƙe sunna ɗin nan da baki da kuma a aikace, ka zama a gidanka Ahlus sunna, matarka Ahlus sunna, ƴaƴanka Ahlus sunna, ilmantar da su sunna, a sa su a makarantar boko su riƙe sunna, su haddace Alƙur'ani, su tabbaka sunna a rayuwarsu, kaga idan jama'a duk ba su canza ba. Ba ku yadda ba. Ni a nitsa nake da wannan abun, wallahi ba ruwana, ba na neman komai, wani zancen wata siyasa da wani mai, wallahi ba abin da ya daman da wannan harkar. Wannan abin nan, wannan da muke yi, ba abin da zuciyata take so ta gan shi a cikinsa irin wannan. Mu zauna a karanta Allah ya ce, Mu nemi fahimtar mu ga yadda za mu gyara, mu yi a cikin gida mu gyara, a unguwarmu mu gyara, mu ga yadda za mu taimaka wa junanmu, mu yi kaza na alheri, mu yi kaza na alheri. A haka in ka mutu a haka, to alhamdulillah. Samun gyaran dama ka gan shi a idanka, an gyara, an canza gwamnati, an yi wane ne, an ɗauki mataki, an yi waye. Ba kowa sa wannan mashru'in ya gan shi a idansa ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah shine ya aiko shi, kuma ya bi wannan tsarin da sauran annabawa suke yi. Annabi Ibrahim ne kadai annabin da Allah ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bi hanyarsa, ya ce ya bi shi, ya bi ta. Kuma mecece hanyar Annabi Ibrahim? Hanifan wama kana minal mushrikin. Maganar akan tauhidi ne da kira zuwa ga tauhidi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi ta. Kun ga da ya zo Makka, tunda Allah ta'ala ya masa wahayi da ya baro kogon Hira ya dawo gida, da me ya fara zance? Bai ce a je gun su Abu Sufyan da shugabannin Qurayshawa a lokacin a murƙushe su, ya tara samari su bi su ƙwace mulki saboda a samu shugabanci ba. Me yayi? Abin nan da aka ce qum fa anzir, anzirin nas, kai gargaɗi cewa Allah ne ya aiko ka, ayi kaza, ayi kaza, kar a bautawa gumaka, a daina kaza, ayi tsafta, ayi waye, ayi waye, duk haka Allah ta'ala ya aiko shi. Bai aiko shi da ya fara da maganar a sauke, a yi revolution, a yi juyin mulki, a tumbuke, ba da wannan ya zo ba. Ai da sun tumbuke shi tun farko. Duk da Allah ne ke taimakonsa, to bai ɗora shi akan wannan hanyar ba. Amma da yake shi yake taimakonsa ɗin, shekaru kaɗan ya yi yana kiran mutane zuwa ga wannan abin shi kaɗai. Ko sallah ba a wajabta wa mutane ba sai daga ba, sai da aka yi shekara 10. Duk shekara fa sai mun faɗi wannan labarin, kuma mun karanta shi asira. Shekara 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam yi sallah ma ba a farlanta ta ba, ba komai da ya zama farali fa illa a ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Shekara 10 kawai. Duk wanda ya faɗi wannan to shine musulmi. In ya mutu bai yi alwala ba, bai yi sallah irin yadda muke yanzu ba, to ya mutu mumini, saboda abin da aka ɗora masa a lokacin da yake da rai shine kawai ya yadda da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. A haka fa aka yi shekara 10. Ku duba muhimmancin sallah. Amma sai bayan shekara 5 kafin kwai uku kai, shekara 3 kafin a yi hijira, shine bayan shekara 10 kenan da aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya sa aka yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yi Isra'i da shi zuwa Baitul Maqdis. To a nan ne kuma Allah ta'ala a can wajen mi'raji Allah ya bashi sallah, shine ta dawo ta zama farilla guda 5, ayi azhar, la'asar, magariba da isha da asubahi, kuma har yau haka ake yi. Da ya koma Madina sai da ya samu wannan kintsin, waɗanda ya same su suna zaune a gurin, ya shirya da su ga yadda za su yi zaman lafiya. Sun riga shi zuwa wurin, da aka farkon zuwa ba da yaƙarsu ya je ba, sai da suka karya alkawari ya fara yaƙarsu. Suka yi wa wata musulma tsirara a kasuwa, suka yi dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan ya saba mai yarjejeniyar su, aka yi abin da aka yi da waɗannan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa adalci. To kuma wannan shekarun da ya bayan sai ya shekara 10 a Madina, sai Allah ta'ala ya karɓi ransa. Khalifofin nan nasa suka miƙe akan wannan aikin. Khalifofi guda 2 kawai na farko a cikin shekara 24 wannan manhajin nasa suka bi, su ja mutane zuwa tauhidi, su kira su, su nuna musu Allah, abi Allah, a bautawa Allah, abi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba su shiga wata harkar babban da wannan shugabancin zuwa musu yayi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya kafa shi, an karɓe shi a Madina. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya rasa damarsa ta zama sarki a Madina, Shi ne yasa ya koma yana munafinci, ya ƙi yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa aka fi ƙarfinsu, aka danne su. Kuma ya koma Maka, ya ci ƙarfin Maka a hankali a hankali, har shekara 4 kafin, ko shekara 2 kai kafin a ci ƙarfin Maka ɗin, da ya je umara suka ce a'a. Haka Allah ya ce masa ya dawo. Muminai ba su ji daɗin wannan yarjejeniya ba, haka aka dawo aka fasa. Suna ganin sun yi ƙarfi, sun kai mutum 10,000 sun tafi. Allah ya nuna musu ba wannan ba ne tukun, ku yi haƙuri. Suka koma, sai daga baya bayan shekara aka ba su dama su zo. Sannan kuma bayan shekara aka ci Maka da yaƙi a shekara ta 8, aka shigo Makan gaba ɗayanta ta koma ƙarƙashin musulunci. Duk da me? Da wannan haƙurin, ba da tada hankali ba. Kuma yanzu a zo a ce wai musulunci shine intolerant. Na ambata mana har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, duk yaƙoƙin da ya halatta wanda dai ya fita ya je aka yaƙi da shi ya komo gida, daga farko na Badar har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ba a kashe mutum 400 ba. Da kafirai da musulmi in ka hada gaba ɗaya, wanda aka kashe a yaƙoƙin duka bai kai mutum 400 ba, 300 da wani abu ne, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Amma ku duba da suka makalkale wannan manhajin annabawa, a kira mutane zuwa ga awwal wajib shine tauhidin nan, a gyara zukatan mutane su karɓi ma musuluncin, su fahimce shi. Da waɗannan khalifofin suka bi, sai da ya zama a shekara 24 kawai wannan sahabban da da ba a mazancansu, dukkansu kuma Larabawa ne, ba baki a cikinsu. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, duk musulmin a lokacin da suke sahabbai da suke tare da shi duk Larabawa ne. Sai da suka yaƙi Rum, suka yaƙi Farisa, dukkansu aka murƙushe su, sai da aka bar bautar wuta da ake yi a Iran, aka bar Kiristanci, aka buce fitilarsa da wutarsa, aka yi ƙarfi, aka kame Baitul Maqdis, wannan ta Falasɗin ɗin da ake ta rigima akan ta har yanzu, ta dawo hannun musulmi. Sayyidina Umar, na ambata mana kissar kwanan nan ko, ya je har can ya karɓi kiɗin ya dawo. A lokacin duk inda musulmi suke su ne shugabanni a duniya. To da me suka yi aiki? Ƙur'anin nan ne da sunna, da imani mai ƙarfi, da tawakkali da dogaro ga Allah. To shi yasa Allah ya taimake su. Amma in an raba ƙafa, an yi can da nan, to sai kaga Allah ya bar mu da dabaran mu, kuma babu wani kintsi da zai mana sai ya bar mu waɗannan maƙiyan su ta goga mana azaba. An fahimci wannan abu? Da aka hanyar samun wannan taimakon na Allah ta'ala ya zama cewa kuna bacci ma, inda kun yi imani da shi, Allah zai iya kare muku sharrin maƙiya, ba za su iya taɓa ku ba. Amma fa sai kun iltizami da shi abin da ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi. In a shirye kuke da haka, to wallahi za ku ga alheri. In kuwa kuka koma wani abu daban, da saɓan Allah, da jin daɗi, da hayaniya, da keta dokokin Allah, ba ku yadda da Allah ba, ba ku yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, shikenan iya nominal Muslims kawai kuke so ku zauna sunan ku musulmi, to shikenan sai ku ga Allah ya bar ku ana ta gana muku azaba, ba riƙon amana, ga ƙarya, kuna zaune da waɗanda ba musulmi ba, ku sha giya tare, ku yi zina tare, ku cuci mutane, hankalinku, ranku, wato kanku ɗaya wajen azalinci mutane a danne su, ba saɓani tsakaninku, kawai iya wannan da hula iri kaza ne, wannan hula iri kaza, shi ne kawai bambancinku, manufarku iri ɗaya ce. To haka Allah zai bar ku a cikin ƙasƙanci. Amma ku zama musulmin kirki, ku tsaya akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ku yi mamakin irin taimakon da Allah zai muku. Na san da wahala mutanen zamanin yanzu su gaskata irin wannan zancen. To kuma dama haka ɗabi'ar take. Yawwa, Allah kullum yana yaba wa waɗanda suka yadda da shi, suka yadda da tsarinsa. Kar in gama wannan zancen wani masa mummunan fahimta cewa duniyar ake kiran mutane su yi watsi da ita. A'a, kar mu yi watsi da duniyar. Kullum ina faɗa a nan, Mu yi karatu na duniya, shine karatun boko, a je a yi shi da ƙarfi, a zama duk abin da za a zama, duk abin da ɗan adam zai iya karantawa ya zama wani abu a duniya, ‘ya'yanmu su tashi su je su yi wannan karatun. Amma tare da wannan aƙidar ta imani da Allah shi kaɗai, ba a bautawa kowa sai Allah, ba Yahudanci, ba Kiristanci, ba Hinduism, amma Islam kawai, Islam ɗin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, shine kawai gaskiya. Ba faɗa, ba rikici, ba yaƙi, ba kashe kowa. A je a yi karatu, a zauna kuma lafiya da kowa. Wannan shine kiranmu. Akwai intolerance a ciki? An gane wannan zancen? To da haka ake samun cin nasara. Wannan kuma shine zancen da za mu karanta, da za mu ji Allah ta'ala yana faɗi. Yudhakkiru ta'ala ibadahu almu'minin. Allah ta'ala yana tunasar da bayinsa muminai bi ni'amihi al'azima, da ni'imominsa manya, wa yakhuffuhum ala tadhakkuriha bil qalbi, kuma yana kwadaitar da su akan su tuna waɗannan ni'imomi bil qalbi wal lisan, a zuci da kuma wato harsunansu. Wa annahum, kuma cewa su ɗin nan, kama annahum ya'udduna qatlahum li a'da'ihim, yadda suke ɗaukar kisan abokan gaba, wa akhdha amwalihim, da ɗauke dukiyarsu, wa biladihim, da ƙwace garuruwansu, wa sabihim, da ribatarsu a matsayin ribatattun yaƙi, suke ɗaukar wannan a matsayin ni'imatan, ni'ima ne. Falyu'uddu aidan, to su lissafa har yanzu in amahu alaihim, ni'imar da ya musu, bi kaffi aidihim anhum, ta hanyar cewa abokan gabar da suke shirin su zo su far musu, Allah ya riƙe su tun ba su far musu ba, ya hana su zo su cuci muminai. To ku ɗauki wannan shi ma a matsayin wato ni'ima ce. Kun gane larabcin malam? Yawwa. Ma'ana irin yadda muminai suka ɗauki cewa a ba su dama a wurin yaƙi Allah ya taimake su, su kashe waɗanda ba musulmi ba, su yaƙe su, su fi ƙarfinsu, su ɗauki dukiyarsu a matsayin ganima da garuruwansu, su ribaci matansu da 'ya'yansu a matsayin captives na yaƙi. In dai wannan ni'ima ce, to Allah yana tuna muku kuma akwai wata ni'imar daban, ita ce kafirai suna can a wani wuri suna ta kintsawa, suna planning, sun tsara kaza, sun tsara kaza, sun tsara kaza. To ku tuna ni'imar Allah da ya sa shirye-shiryen nasu duk suka ɓaci, ba su zo sun taɓa ku ba. Wannan ni'ima ce babba. Yanzu shirin da ake yi, mu yanzu da yawa ma ba mu san shi ba, wanda ake don a cutar da addinin Musulunci. Ko kun sani? Da yawa ba mu sani. Muna ta baccin mu shigo masallaci, mu yi asuba, mu dawo a zahar, mu yi la'asar, mu yi magariba da isha, a ci tuwo a kwanta. Ko ba a san komai da yake gudana ba a duniya. Shi kuma wani yana can an ba shi assignment, an kashe kuɗi, an kafa institutions da yawa, an yi financing ɗinsu yadda za su yi binciken yadda za a ruguza wannan rayuwar da kake ta shiga masallaci da sallah da zama da sauraron karatu. Ya ɗauki shekaru yana bin researches da jami'o'i da bincike iri-iri, yana san yana tayi. To amma Allah ta'ala sai ya kaɗe wannan abun. In mu muka riƙe Allah, to Allah ta'ala duk sai ya hana wannan abu su yi amfani. Kuma dama in ba dan ana hakan ba, ai ba a taɓa lokacin da musulmi su suka fi yawa a duniya ba. Ina jin duk shekara sai munasaba ta zagaya na faɗi wannan zancen. Tunda Allah ya yi duniya, tunda Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wannan Alƙur'ani da saƙon ƙarshe, ba a taɓa lokacin da musulmi su suka fi yawa a duniya ba. Ba a yi ba. Waɗanda ba musulmi ba har yau su ne suka fi yawa. Har lokacin da ya ci Aljaziratul Arabiya da yaƙi ɗin, to adadin musulmi bai kai waɗancan wuraren ba. Kuma haka abin yake har yau. Don haka shi yasa Abin nan considering yawa bai taba zama meja ko gauge ɗin da za a auna gaskiya da shi ba. Ba a taba amfani da shi a matsayin shi ke nuna cewa ana kan gaskiya ba. A'a, riƙe gaskiya da riƙe ilimi da riƙe karatu da riƙe hujja da tsayawa a kanta, to sai kaga Allah ta'ala ya yi muku abin da ba kwa mamaki, da ba kwa tsammaninsa, za ku yi mamakinsa. In dai Allah ya taimaki annabinsa ya turo mala'iku suka taya shi yaƙi, kuma irin wannan abin ya faru a zamanin wasu salihan bayi da Allah ta'ala zai sa wasu ma idansu ya rufe ba su ga musulmi da suke so su cutar ba. Duk wani abu ne da Allah zai iya shi. Allah ya jefa rikici tsakanin kafirai su kashe junansu, su yi ta yaƙe-yaƙe, ba ku san ma sababin ba, ƙila wani abu ne Allah ya creating ɗinsa don ya hana su zuwa gunku. Duk ana yi. To amma ku ɗin ku kalli kanku, su waye ku? Kun cancanci a muku wannan abu? Shi ne zancen. In kun riƙe addinin Allah shi ne fa kuka cancanci wannan rahamar da tausayin da kuma ni'imar da Allah zai muku, ya kame hannun maƙiya ba su isar da cutarsu zuwa gare ku ba. An gane wannan? To shi ne ke faɗi nan, kamar yadda suka ɗauki damar cin nasara akan yaƙi taimako ne kuma ni'ima ce daga Allah, to su ɗauki in'amahu alaihim bi kaffi aidihim anhu, ni'imar da ya musu ta kame hannun kafirai kar su cutar da su, wa radda kaidihim, da me da makirshin su, fi nuhurihim, zuwa kansu, su ɗauki wannan shi ma a matsayin ni'imatan, ni'ima ce. Fa innahum, domin ku su al'ada'u, maƙiya addinin musulunci, qad hammu bi amri, sun himmatu su aikata wani aiki. Yanzu dai kaga sababin nuzulin mun koma kansa, yadda su waɗannan Yahudawa suka yi ƙudurin su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi wannan, wa zannu annahum qadiruna alaihi, sun yi tsammanin cewa suna da iko su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ta'annucin. Fa idza lam yudriku bil mu'minina maqsudahum, in ba su riskar da manufarsu zuwa ga mu'minai ba, fa huwa nasrun min Allah, to ai taimako ne daga Allah. Ko sun kudurta, sun kulla, sun zauna, sun yi conferences, an rarraba, an gutsitsira, an yi galgala ƙasashe. Ku duba don Allah irin abin da aka yi a 1884 a Germany, da aka yi mitin aka gutsitsira ƙasashe, kuma mafi yawa ƙasashen da aka yi musu wannan, mafi yawa ƙasashen musulmi ne. Aka yi watanda, eh, ai kun san watanda. Haka aka gutsutsura, aka yanke wannan, sai a yanke wannan, aka yi creating sabon ƙasashe, aka har haɗa ƙabila da ƙabila da ƙabila da ƙabila, aka yi musu ƙasa ɗaya. Shikenan aka zo aka turo masu mulkin mallaka, suka turo wakilansu tukuna, suka fara duba wuraren, suka karanta kowa, suka ga irin al'ummomin, suka rubuta littattafai. A shekaru suka koma suka kai wa iyayen gidansu, sannan aka gutsutsura mu, aka zo aka rarraba mu nan Afirka da ina ne, haka aka yi ƙasashe daban-daban. Ƙabilun da ba su taɓa haɗuwa ba aka zo aka haɗa su, aka ce sunansu ƙasa ɗaya, saboda su ci gaba da wannan shugabancin, kuma saboda su ci gaba da monitoring me zai zo ya faru a tarihi, yadda ba za a taɓa samun haɗin kai da za a yi al'umma guda ɗaya da za ta ƙwace hannunta daga wurinsu ba. Duk wannan plan ɗin an yi shi, amma ka duba yadda abin Allah yake juya musu. Da suna da hankali, da sun haƙura sun bar addinin musulunci. Ba irin makircin da ba su yi ba, amma Allah ta'ala ya bar musuluncin har yanzu yana nan. Haka ne ko ba haka ba? In an bullo musulunci ta nan, sai ka gan shi kuma ta can. Yanzu a lokacin da ake ta tunkarar ƙasashen Larabawa, a hana su musulunci, a hana su abubuwa, a caccanza musu tsare-tsare, a yi waye, a yi waye, sai musuluncin kuma sai bulluko a can America da West, sai musulunta ake yi, sai manyan mutane firosososhi a jami'a, sai karɓar addini ake yi. Yanzu wannan daga wa yake? Daga Allah yake. Shi yasa babu abin da yake shine maganin makircin maƙiyi irin kai ɗin kai riko da addini.
Kar ka tsara masa wani mugunta, za ka kashe shi, za ka yi kaza, za ka tada bom, da ka shiga rikici da hayaniya, duk wannan ba zai taimaka ba. Kai ɗin ka zama musulmin kirki, babu makamin da ya kai wannan. Kun gane wannan ko gane ba? Yawwa. Kar ka shiga tashin hankali da rikici da kowa, tsaya kai ɗin ka yi wa Allah bauta, kuma ka tsaya akan sunna. Na'am, za a zo a yaƙe ka, za a ƙullo ma kaza, amma Allah zai ta kare ka. Allah zai ta kare ka. Za a kintso, za a yi muku kaza, za a yi waye, za a yi waye, ta hanyar kaza za a yi. Yanzu ku ga yadda aka shigo mana ƙasa yanzu da sunan ana kashe kiristoci, ko? Kiristocin da a wajenmu ma, a inda muke tare da su ma, sun fi mu wani yancin, amma sun rubuta wa duniya cewa ana kashe su. Mu kuma muna nan mun yi shiru haka, kuma har an zo ana nan ana neman a fara ɗabbaka abubuwa ɗin. To idan ba mu mai da hankali mun tsaya kan karantarwar addinin ba, to sai mu yi hasara guda biyu: duniyar ba a samu ba, addinin kuma ka bar shi a zuciyarka. Za ka yi haƙuri ka tsaya akan wannan addini, ka ƙyale makircin masu makirci. Allah ta'ala zai kame hannayensu, zai hana su aikata abin da suke nufi. Kun yadda da wannan? Allah ta'ala ci gaba, malam yake bayyana mana cewa qad hammu bi amrin wa dhannu annahum qadiruna alayhi, fa idha lam yudriku bil mu'minina maqsudahum fa huwa nasrun min Allah li ibadihi al mu'minin, yanbaghi lahum an yashkuru Allah. Wannan ita ma ni'ima ce, sun tsara sun kintsa. Yanzu kun akwai wani abu da na san kun sha jin labarinsa, kar ku ce na cika ku da labarai. Akwai wani bincike da aka yi tun 2005, kun taɓa jin sama, na Rand Corporation na America. Rand Corporation, RAND, da aka yi bincike akan yadda manyan ƙasashen duniya za su yi mu'amala da musulmi. Suka yi bincike akan musulmin duniya, kowace ƙasa, da kuma irin aƙidun da suke sai tsara, ko in ce aƙidun da ake bi. Yawwa, suka kakkasa musulmi yadda suke: akwai Shi'a, akwai Sunna, ko a cikin sunnan akwai masu bin ɗariƙun sufaye. Suka kira su waɗannan da Shi'a da sufaye, sai a kira su ne traditional Muslims. Masu bin sunna kuma aka kira su abin nan extremist. Yawwa, waɗancan a kira su kaza, wannan a kira su kaza, wannan a kira su kaza. Bincike suka yi mai tsawo ta yadda za a yi su haifar da rikici tsakanin waɗannan da waɗannan. Sun ce ana son a ci nasara, to a zama akwai tension, constant tension tsakanin waɗannan da waɗannan. Wannan su tsokani wannan, wannan su yi wannan raddi, a cika social media da maganganu, a fito da tsofin saɓani, a yi tabazamo shi, duk jahilai su san da su. Wannan fa 2005 aka kintsa wannan abu, and here we are. Ko ba haka muke ba yanzu? Shubuhohi, tsofin shubuhohi akan kin sunna da waye da waye, duk yanzu jahilai duk sun san su. An haɗa faɗa da yawa da tsakanin wannan da wannan, a tono waɗannan abubuwan ai ta amfani da su, kar a bari a samu damar da wannan wanda su suka kira extremism ɗin shine su a fassarar su fa. Yawwa, mu ba mu yadda sunna ita ce extremism ba. Yawwa, sunna babu abin da yake fighting hakikanin extremism irin sunna. Domin ma'ana extremism shine ka tafi extreme end, ka wuce iyaka. To musulunci bai yadda da wuce iyaka ba. Musulunci ya yi umarni ne da tawassuti da itidali da tsayawa a tsakiya. Haka Ahlus sunna a tsakiya suke. Ba su ne khawarijawa masu kashe mutane da aƙidun Boko Haram ba, ba kuma su ne masu sakaci murji'a da aƙidun sufanci da waye da barin komai ma a cikin addini da bidi'o'i. Amma a tsakiya ake, a bi addinin Allah wanda ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi. To haka suka ce za su hada waɗannan ɗin da yaƙi, kuma kar a bari waɗannan da ba sa so su samu wani position na wani abu na leadership. Duk yadda za a yi A sa policy makers a ƙasashe su ɗauki mataki kar su bari masu ra'ayin sunna su samu damar da za su zama su suke jagorancin mutane. Duk wannan abun an kintsa shi tuntuni. To amma ka duba ka gani yadda lamari yake. Wato in aka bullo nan aka gama can, sai su ɗauka sun gama, sai su bashi, sai kuma ka ga wani abu ya bullo na hasken musulunci. Yanzu ƙasashen da suka ruguza suna nan kuma ana komawa sunnan, tana komawa a hankali a hankali. Ba fa dama wani ya gama da musuluncin nan gaba ɗaya, wallahi bai isa ba. Yawwa, a ce gaba ɗaya wai in totality mutane sun daina addinin musulunci, ba zai yiwu ba. Za ku kashe kuɗinku, za ku yi ƙoƙarinku, za ku yi abin da za ku yi, za ku yi zalunci, za a kashe mutane, amma fa ba za a ci nasara ba. Mu mun yadda da wannan. Ga abin da Allah yake gaya mana. Ku sake karanta wannan ayar ku ji. Da mu ake, da kowa ake, haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake. Ku tuna ni'imar Allah akan ku yayin da wasu suka kulla za su cutar da ku, sai Allah ya kame. Ana wannan ko ba a yi? Da yawa. Ba dan ma wannan kamewar da Allah yake ba, ai da yanzu ba komai, ba masallatai, ba komai, da duk an rushe. To amma Allah ta'ala bai ba da wannan damar ba. Mu kammala wannan juz'iyya. Yace yanbaghi lahum an yashkuru Allah, ya kamata musulmi su gode wa Allah ta'ala, alallahi zalika wa ya'buduhu, ko ala zalika kai su gode masa akan haka, kuma su bauta masa, wa yadhkuruhu, su ambace shi. Wa hadha yashmalu kulla man hamma bil mu'minin bi sharri. Wannan ya ƙunshi ba iya wancan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da Yahudawa suka kintsa za su yi masa ba, ba iya shi kadai ba, ya ƙunshi kulla man hamma, duk wanda ya yunkuri, bil mu'minina, ga mu'minai, bi sharrin, da wani sharri, min kafirin, mutum ko kafiri ne shi, wa munafiqin, ko wani munafiki yan fifth column a cikin musulmi, wa baghin, ko wani dan tawaye wanda ya balle yake kashe mutane da zalunci. Kaffallahu sharrahu anil muslimin, Allah zai kame sharrinsa daga musulmi, ya hana sharrin nan ya isa gare shi. Yace fa innahu dakhilun fi hadhihi al-aya, to ya shiga cikin wannan aya din. Haka duk lokacin da waɗanda ba musulmi ba ko munafikai suke shiryawa, domin ana samun wannan a cikin musulmi masu sunan musulunci, amma ana amfani da su wajen fassara maganganun malamai su haɗa su da gwamnatoci, fassara maganganu da za su ba su mummunar ma'ana, su jawo hankalin mutane su ƙi karɓar gaskiya. Suna nan suna aiki, suna nan a social media ana amfani da su wajen yaɗa ƙarya akan musulunci, suke su ma musulmi ne, wasu ma ba musulmin ba ne, suna nan suna da account a Facebook da X da ake kira Twitter da sunaye na musulunci, amma kuma suna zagon ƙasa ga addinin musulunci da maganganu marasa kyau da goyon bayan waɗanda ba musulmi ba a cikin maganganu a debates da sauransu, duk akwai su. To duk abin da suke kintsawa, Allah ta'ala in ya kame wannan abun ya hana cutan nan ta zo wa musulmi, to yana cikin wannan ni'imar, wajibi mu haɗu mu gode mata. Ya Allah, muna gode maka akan ka bar mu da rai da lafiya muna maka musuluncin nan har zuwa wannan lokaci. Muna kuma roƙonka ya Allah, ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana ni'imomi, mu ci gaba da yaɗa addinin musulunci, kuma Allah ka karɓi ranmu a kansa. Allah ka taso da ƙarin musulmi wayayyu masu fahimta mai kyau akan Ƙur'ani da kuma sunnar ma'aiki, akan gadan, wato gadan bayan fahimtar magabata na ƙwarai. Musulunci nan dai tsohon musulunci sananne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka ƙara taso da samari a kansa. Allah ka sa kuma yayi ƙarfi ya yaɗu a ko'ina. Allah ka hana a buce shi, a kawar da shi a bayan ƙasa, kamar yadda mun san dama abin yana gudana haka. Muna kuma godiya, muna yaba wa Ubangijinmu akan haka, muna kuma neman ƙari. Allah ƙara tsare mu. Kulle-kulle da ake mana domin a tare mana hankali a wannan ƙasa tamu Najeriya, wannan arewacin Najeriya.
Da taimakawa banditry ɗin nan, da taimakawa harkar Boko Haram, da taimakawa abubuwan da za su tayar mana hankali, da kulle-kulle iri-iri. Ya Allah, ba mu san su ba, kuma ba mu da ƙarfin kare su, ba mu san su waye suke ba, amma mun san Allah ka san su, ka san kulle-kullen, kuma ba wanda ya fi ƙarfinka. Ya Allah, mun komo gare ka, mun tattara, mun dogara gare ka. Allah, kai mana maganinsu, da wanda yake ba su goyon bawa, da wanda yake taimaka musu, da wanda yake ba su haɗin kai. Ya Allah, ka san su, kuma ba mu da ƙarfin da za mu tare su. Allah, kai mana maganinsu. Allah, kai mana maganinsu. Allah, ka bar musulunci ya zauna, kuma ka bar musulmi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Sai sai thumma amarahum bima yasta'inuna bihi ala lintisari ala aduwwihim. To gashi, ku saurari wannan. Sannan Allah ya umarce su da abin da za su nemi taimako da shi ala alintisari ala aduwwihim, akan su ci nasara akan abokan gabarsu. Ina makamin cin nasara ko menene makamin cin nasara akan abokan gaba? Gashi shine Allah zai gaya mana. Wa ala jami'i umurihim, kuma Allah taimake su akan dukkanin lamuransu. Faqala, sai ya ce, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah mu'minai za su dogara, ga Allah shi kadai mu'minai su dogara. Wannan ba khabar ba ne, insha'i ne, amri ne. Ba Allah yana ba da labari ne cewa muminai ai ga Allah kawai suka dogara. A'a, ba haka ake zance ba. Ga Allah kadai, ba kowa ba, ake umartar musulmi su dogara. Umarni ne, ma'ana ya ku muminai, ku dogara ga Allah shi kadai. Ta sai ka tuno komai ba Allah ba ya shiga cikin cewa kar ka dogara da shi, kar ka dogara da wayanka, kar ka dogara da dabararka, kar ka dogara da iya ƙarfin soja, ba shi ba ne. Za ka iya tara makamin da komai kuma ba za ka ci nasara ba. Karka dogara da wani da za ka jingina da shi, kar ka dogara da bokaye, kar ka dogara da 'yan duba, kar ka dogara da matsafa, kar ka dogara da mafarauta, kar ka dogara da kowa sai Allah shi kadai. To wannan shine mabudin a ci nasara. To dan Allah ka gaya mun, ya za a yi musulmi in dai ba mai aƙida mai kyau ba, mai tauhidi, waye zai shiga cikin wannan wurin? Ko ba ku gane ne ce na ba? A ku zo ana ta bin matsafa, abu malamai, wai a ce wai barayi ma sun damu mutane, wai sai a zo a ce wai a kewaye ƙur'ani. Wani hanyoyin sokonci ne. Shugabanci ƙarfi yake amfani da shi. Duk wanda aka kama ba sani ba sabo a yi masa hukunci. Amma kuma kada ko malamai wani su zagaye ƙur'ani wai a kama ɓarawo. Allah ta'ala ya kyauta. Ya jama'a, musuluncin nan ka yadda da shi fa da gaske har zuci, kuma ka dogara ga Allah, to shine Allah zai taimake ka. Amma ba zo ana dogaro da wasu abubuwa da layu da guru da sauransu da sauransu, shugabanci na siyasa gaba ɗaya zama tsafe-tsafe, to ba dama a ci nasara, ba za a ci nasara ba sai an dawo gun Allah. Wa alallahi ay wahdahu falyatawakkalul mu'minun. To wannan shine in kuna so Allah ta'ala ya taimake ku. Yanzu kun gani a suratu al-Imran mun karanta a baya ko, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum ko wa in tusibkum sayyi'atun ko yafrahu biha. Sai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Ba haka Allah ya ce ba? In alheri ya same ku sai bakin ciki, in wani mummunan abu da tashin hankali ya same ku sai farin ciki. Sai Allah ya ce in kuka yi haƙuri, kuma sai ya ce mai tattaku. Menene wa tattaku? Ku bi dokokin Allah. Haram ku ɗauke ta haram, halal ku ɗauke ta halal. Allah ya ce ku yi kaza ku yi, Allah ya ce ku bar kaza ku bari.
Ya yi umarni da tauhidi, ku tsaya a kansa, ku bi sunna, ku tsaya a kai, kar ku yi shirka, kar ku yi bid'a, kar ku yi zinace-zinace da luwaɗi, ku bar su. Wallahi ku bari ku gani, la yadurrukum kaiduhum shay'a, alƙawarin Allah ne. To kuma sai ku hada da wannan aya ta yau da muke karantawa. Don haka Allah ne yana nan baya bacci, ya fi ƙarfin kowa. Ka koma gunsa, ka dogara gare shi, za ka yi mamakin irin taimakon da zai maka. Shi ne sai ce wa ya tabarra'u min haulihim. Na'am, na tsallake ko? Yawa, sai ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ay ya'tamidu alaihi, su dogara gare shi. Wannan shine ma'anan tawakkali. Tawakkali shine al-i'timadu ala Allah ma'al akhdh bil asbab. Yawa, a dogara ga Allah, kar a dogara ga kowa, sannan kuma ai riko da sababi, ai riko da sababi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati, haka Allah ya ce. Yau wannan kun ga riko ne da sababi. Yawa, in kuma aka yi fa idza azamta fatawakkal ala Allah. To haka karantarwar take. Kar ka zauna ka kwanta ka ce taimakon zai zo shi kadai. In tashi ka nemi ƙarfin, tashi ka nemi izza, tashi kai karatu, tashi ka zama abin da zaka zama. An gane? Sannan kuma sai ka dogara ga Allah, Allah zai ƙarasa maka sauran. An fahimci abin? Yawwa. Amma kar ka zo ka kwanta ka ce kawai in Allah ya yi, ai haka muna kwancen ma Allah zai kawo abu, a'a mu kwanta mu tabara mu kaskanta kuma, a'a wallahi wannan ba haka ba ne. Ba wannan shine karantarwar musulunci ba. Mu tashi tsaye mu nemi yadda za mu yi da ƙarfin economy, a yi kasuwanci, a yi sana'a, amma ba da lalaci da bara ba, da kaskanci ba wannan ba. A tashi tsaye sosai a nemi na kai, sannan kuma a riƙe mutunci, sannan kuma a dogara ga Allah. To Allah zai kawo kuma ya buɗe ƙofofin dukkan alheri. Da haka wannan shine tawakkali. Ai an fahimci tawakkali. Yawwa. Sai ce wa yatabarra'u min hawlihim, kuma su barranta daga dabararsu. Duk wata dabara kar ka dogara da ita, wa quwwatihim, da kuma ƙarfinsu. Ku duba ku ga a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu waɗanda suke cewa lan nughlaba min quwwati, in dai zancen ƙarfi ne, yau mun tare muna da yawa, mun kai mutum 10,000. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci Makka da yaƙi a shekara ta 8, aka taho Hunain, ko a yaƙin Hunaini ne, wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum falan tughni ankum shay'a. Ranar yaƙin Hunaini kun ga a Badar mutum 300 kawai da wani abu suka fuskanci 1000, ko a ranar Uhudu mutum 1000 suka fuskanci 10,000. An gane? Haka aka riƙa tahowa, average din kullum na musulmi yafi yawa. Da aka zo Hunaini musulmin suka taru da yawa, an fi mutum 10,000. Shine sai a cikin musulmin wasu suka fara faɗa, in dai maganar yawa ne yau to ba za a fi ƙarfinmu ba. Shine suna ganin suna da yawa, sai Allah ta'ala ya sa aka koɗa su suka sha wahala a farkon yaƙi. Saboda kawai a nuna maka kar ka yi alfahari da ƙarfinka da dabararka da yawarka da yawanka, amma me za ka yi? Kullum ka koma zuwa ga Allah, saboda lamarin dama nasa ne, addinin kuma nasa ne. Yace wa yathiqu billahi, su amince wa Allah ta'ala fi husuli ma yuhibbun, wajen faruwar abin da suke so. Wa ala hasabi imanil abdi yakunu tawakkuluhu, tawakkalin mutum yana kasancewa ne gwargwadon imaninsa. Kana da imani mai ƙarfi, to tawakkalinka ga Allah zai fi ƙarfi. Ina mutum 70,000 da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bushara cewa za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba, menene ƙarfin aikin su? Tawakkali ga Allah. Ka duba gaba ɗaya su uku dukkansu, alladhina la yastarquna, waɗanda ba sa neman a zo a yi musu abin nan ruqya, ba saboda ruqya ba ta halatta ba, amma sun gamsu su yi wa kansu, ba za su ce wani zo kai min ruqya ba. Humul ladhina la yastarqun wala yaktawuna, ba sa yin sakiya, sakiya ta ciwo lalas ko shi ba sa yi. Sai kuma mene? Wala yatatayyarun, ba sa camfe-camfe. In sun fito za su yi wani abu sai su ga tsuntsu ya yi dama sai su ce nan ba alheri ko nan da alheri, ko sun ga kuturu su koma gida, ko sun ga makaho su fito.
Ba sa wannan, ba su yadda da wannan ba. Ko a ce sai sun bi gidan wani malami ya ce musu yau ba sa'a, ko kuma in ya ce da sa'a su tafi, in ya ce ba sa'a sai su koma gida su zauna. Ba sa wannan. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu kadai suka dogara. To su ne wanda za su shiga aljanna ba hisabi babu azaba. Kaga ashe imanin mutum shine yake nuna ƙarfin tawakkalinsa. Wa huwa min wajibatil qalbi almuttafaqi alaiha. Wannan kuma tawakkali yana cikin wajiban zuciya wadda aka haɗu a kansu. Daga cikin bambanci tsakanin a tawakkali da wasu nau'o'in ibada shine tawakkali ba a raba shi gida biyu, a ce Allah ya yi sannan wane ma ya yi, irin yadda za a ce ma sha Allahu thumma shi'ita. Ko ai kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da aka ce ma sha Allahu wa shi'ita, da aka hada shi da Allah sai ce aj'altani lillahi niddan, ko sai ce bal ma sha Allahu wahdahu. To in mutum zai fita daga wannan shine ce ma sha Allahu thumma sha'a fulan, ya kawo thumma, sannan Allah ya so sannan wane ya so. To ana yin wannan a wasu abubuwan, amma a tawakkali ba a rabawa. Ba a cewa tawakkaltu ala Allah thumma ala fulan, la, tawakkaltu ala Allah wahdahu awwalan wa akhiran. Wannan shine tauhidi. Allah ba a cewa ka dogara da shi sannan ka dogara da wani abu, a'a, babu raba kafa. Kana san Allah taimake ka, to ka tsaya, ba hawa kan katanga, sauko gefe ɗaya, gefen Ubangiji subhanahu wata'ala, ka zama tare da shi, kai riko da addininsa. Da wannan za mu tsaya saboda lokaci yayi, ba amma nuna mana lokacin ba ko? Na? Ƙara minti 7 muka yi? To, ban sani ba, kai ne baka tsaye da ni ba. Allah ta'ala ya kyauta. To muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana tsayuwa akan wannan addini, Allah ya mana maganin abin da ya ishe mu, Allah ya tsare mu daga sharrin duk mai nufin mu da sharri, Allah ya mai da sharrin su kansa, Allah ya bar wannan ƙasa ta mu ta zauna lafiya. Duk masu son su wargaza mana arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, Allah ya wargaza su, Allah ya mai da sharrin su kansu, Allah ya hana su bacci, Allah ya hana su nutsuwa, Allah ya mai da duk abin da suke kullawa su yi mana, Allah ya sa su yi wa kansu, Allah ya hana su haɗin kai, Allah ya sa asirinsu ya tonu, duk ƙarfin da suke samu daga ko'ina ne Allah ya karya shi, Allah ya bar mu cikin natsuwa da kwanciyar hankali yadda ba mu nufi mu zalunci kowa ba, Allah ya hana a zalunce mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.